Aka ce to gwargwadon karfinka ka bata 5,000, 10,000. Wata ta ce wallahi 1,000 ma baya biya. Wata mijinta ba zai bata naira 1,000 ba wai wallahi. To wace irin rayuwa kenan? Amma in ƴarka ta girma za ka yi mata aure, tun kafin lokacin ya kai ma kake sa asusu, kana sa mata abin nan asusun wannan kuɗin da za ka aurar da ƴarka ce. Wacce ita ma mace ce, ai ba mace bace ba? Wannan ita ƴarka ita ma mace ce. Duk inda za ka je ka sau kayan da za ka ga ka kwantar da hankalin ƴarka, haka za ka yi. Ta yi aure, tana gidan aure, da za ta bukaci kuɗi kana da shi, ya za ka yi? Eh? Ya za a yi? Ya za a yi?
Aika mata.
To me yasa yar wasu kai zaka ƙyale ta haka? Kuskure ne a cikin rayuwa wallahi, kuskure ne. Za a yi musu wa'azi su zo suna ladabi da biyayya, suna gyara aurensu. To maza su kuma ba sa jin komai, za su zo su yi karatu. Sai ce malam wallahi yana cikin karatu kullun da yana wajen, kullun da shi ake ko ina makarantu duk da shi ake zuwa, amma al'amarin baya canzawa. To ya za a yi? To ba a da iko akan shi, ya za a yi? Me zai gyaru? Sai ta ƙirga matarsa za ta ƙirga duk inda yake zuwa karatu duka, da na ahlus sunna da na ahlul bid'a duk bayan da baya zuwa. To ya me kuma yake koma yake gyaruwa? To ya za a yi?